Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri ya waiga gabas da yamma, kudu da arewa, bai hango kowa ba, saboda lokacin ne hasken safiya ya fara fitowa. Da hanzarin shi ya saka hannu ya ɗauke ta, ya kai ta cikin mota ya kwantar da ita, ya ja motar shi ya bar wajen a guje. Nura da ke ɓoye a bayan wata bishiya ya fito tare da sauke wata ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin fitowa titi ne sai kawai ya hango wata mota tafe tare da motocin sojoji biyu da wasu motocin biyu a bayansu. Da sauri ya koma bayan bishiyar ya lafe tare da leƙo da kanshi yana kallo. Gabaki ɗayansu suna kawowa saitin inda yake tsaye suka tsaida motocinsu. Sadauki ya fito, hannun shi riƙe da waya da ke nuna masa gidan gonar Alhaji Mato. Nura da ke lafe ya hango Sadauki yana nuna ma sauran mutanen da suka fito hanyar da za ta kai su gidan gonar. Da saurinsu suka ƙara ɗoruwa motocinsu suka miƙe hanyar gidan. Bayan sun gama wucewa, Nura ya fito daga maɓoyar shi ido waje ya ce, "Allah ya fidda ni cikin wannan bala'i da na faɗa, in dai har wannan yarinya ita ce wanda Sadauki zai aura, to tabbas kashinmu ya bushe." Nan take wani kuka ya kubce masa. Tuno da mahaifiyar shi da yayi tana can gida ya baro ta kwance cikin ciwo, ana jira ya kawo abin da ya samu a ƙara siyo mata maganin da take sha domin a samu ciwon ta ya lafa kafin a samu kuɗin da za a yi mata aiki. A ɗari ya fara gudun ceton rai, bai san ma inda yake aza ƙafafunsa ba, gudu kawai yake sai da ya kai wani ƙauye ya samu gindin wata iccen mangwaro ya jingine sai bacci, saboda biyan bashin baccin da bai yi ba a daren jiya. Yana gadin Hafsat don kada Jimsi ya samu sa'ar cutar da rayuwarta. Sadauki yana gaba, sauran motocin suna biye da shi a baya har zuwa gonar. Daman gate ɗin gidan a buɗe take. Dukansu suka ɗoru harabar gidan suka yi fakin suka fara fiffitowa. Jimsi da ke bacci cikin baccin ya ji ƙarar mota da alamu suka nuna cikin gidan ne aka zo. Da a razane ya tashi yana kiran sunan Nura tare da leƙawa ta window. Ai kuwa me zai gani in ba motar rundunar sojoji ba. A ɗari ya bar jikin ƙofar ya fara gudu, da yake akwai wata ƙofa ta baya. Yana ƙoƙarin shanye kwanar, Sadauki yana dannowa cikin gidan. Idanun shi suka kai kan Jimsi da ke gudun ceton rai. Ai kuwa Sadauki ya fizgi bindigar wani soja, shi ma a guje ya bi shi. Su ma sojojin suka biyo bayan shi a guje. Jimsi ya samu ya tsallake wata ƙatuwar katangar da ke gidan ya miƙe daji. Sadauki da wasu sojojin su ma suka dire suka bi shi, sai faman gudu yake yi cikin daji, saboda da gaske Jimsi gudu yake tamkar wani tsohon ɗan gasar tsere. Suka ga da gaske tserewa zai yi, ai kuwa wani soja cikin ya daka tsawa ya ce, "Get ready to shoot him." Ai kuwa kafin sojan ya kai ƙarshen maganar shi, Sadauki ya sakar mishi wani bullet a ƙafar shi. Ba shiri Jimsi ya faɗi ƙasa tare da ƙwalla wata razananniyar ƙara mai ɗauke da amsa amo cikin dajin, wanda ƙarar harbin ya sa wasu rundunar tsuntsaye da ke kan wata bishiya tarwatsewa suna shawagi a sararin samaniya. Da sauri suka ƙaraso wurin shi, Sadauki ya cikumo shi yana tambayar shi cikin ƙaraji, "Ina matata?" Jimsi da zafin harbi ke ratsa shi ya kasa magana, sai nuni da hannu yake gidan gonar gidan. Sadauki ya wanke shi da lafiyayyen mari ya ce, "Talk to me." Jimsi ba shiri ya furta cewa tana cikin gidan. Wani soja biyu suka haɗa kai masa bugu wajen buga masa kan bindigar su. Kafin ka ce me sai ga jini ya wanke fuskar Jimmy tare da bajewa a ƙasa saboda ya daku sosai. Wani soja ya ciro wata igiya ya ɗaure masa ƙafa mai lafiyar, ya jawo shi ƙi cikin ciyayi har zuwa cikin gidan gonar, inda sauran wasu sojojin tare da su Abba da Alhaji Hamza da Aliyu da Auwal suke bincike kaf gidan, babu Hafsa, babu alamar ta. Sadauki yana zuwa ya ce, "Ina Hafsat?" Gaba ɗayansu aka rasa wanda zai iya bashi amsa. Alhaji Hamza ya je ya dafa kafaɗun shi yana son ya bashi haƙuri, amma ya rasa da wace kalma zai fara wadda zai tasirin kwantar masa da hankali. Sadauki ya kalli fuskokinsu cikin ɗaga murya ya ce, "Don Allah ku bani amsa, ina Hafsat take?" Nan ma tsit suka yi, da gudu ya faɗa gidan.
Lungu da saƙo na gidan ya duba bai ganta ba. Da saurin shi ya fito waje wajen Jimsi da ke yashi a ƙasa tamkar matacce, ya cikumo shi ya watsa masa mari tare da girgiza shi cikin ƙaraji ya ce, "Ina ka ɓoye min Hafsa? Ina ka ajiye ta?" Amma ina, Jimsi ya yi nisan kiwo. Don kuwa sai ka lura da kyau za ka hango buguwar zuciyar shi. Ba shiri Sadauki ya sulale ya faɗi lu ya faɗi sumamme. Da sauri Abba suka rufe kanshi tare da kiran sunan shi. Sadauki kam bakin shi kawai yake motsi yana kiran Hafsat. Cikin azama aka saka shi mota, Jimsi ma sojoji suka ɗauke shi suka jefa motarsu a guje suka bar gidan gonar sai asibiti. Tsiraran mutane da ke ƙauyen suna watsewa, kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Ana shiga asibiti da sauri aka shiga emergency da Sadauki da Jimsi. Aka ɗauki dogon lokaci kafin a fito, kowannensu saƙale da gorar ruwa. Aka kai Sadauki ɗakin hutu yayin da aka je da Jimsi ɗakin majinyata saboda ba ƙaramin rauni ya yi ba. Saboda Alhaji Hamza ya ba da umarni a kai shi asibiti domin a samu ya farfaɗo ya gaya musu inda ya ajiye Hafsat. Ai kuwa bayan awanni aka samu Jimsi ya farfaɗo, amma fa bakin shi yayi ta bakin shi, amma a ta tambaya iyakacin shi idanu don bakin shi yayi nauyi baya iya furta komai, kasancewar bugun da aka yi masa da kan bindiga ya sa haɓar bakin shi ta ƙi ɗaguwa su ware da 'yar uwarta domin ya samu wani lafazi ya fito bakin shi. A ɓangaren Sadauki kuwa an masa allurar barci domin a samu zuciyar shi ta samu hutu, saboda yawan shiga damuwa da yake yi yana so ya haifar masa da ciwon zuciya. Mai motan sai sharara gudu yake yi yayin da yana waiga bayan seat ɗin da yake kwantar da Hafsat. A ran shi yana nazarin me ya same ta ne, sannan shin waɗanda suka sato ta me yasa suka kasa amsar haƙuri su karɓi kuɗin da suka yanke a ba su. Suka kawo ta bakin titi suka ajiye ta, don alamu sun nuna Hafsat bacci ne take yi mai ƙarfi, duba da yadda numfashinta yake sauka a hankali. Ko da ƙarfe 10 ta yi masa yana cikin garin Kebbi State, direct asibiti ya wuce da ita. Cikin gaggawa likitoci suka shiga aikinsu ba ƙaƙƙautawa saboda sun yi nasarar sun gano abin da ya yi sanadiyyar ciwon ta tare da wannan dogon bacci da take yi. Bayan an kai ta ɗakin majinyata ne, wadda ya kawo ta yana tsaye yana ƙare mata kallo tare da zurfafa a zurfin tunani wannan hali da ya tsinci kanta a ciki ne. Wayar shi take ta katse masa tunani tare da ruri. Da sauri ya ɗauka cikin ladabi tare da nutsuwa ya ce, "Assalamu alaikum, ina wuni Alhaji?" Alhaji Magaji ce, "Lafiya lau Abdulmalik, kana kan hanya ne ko ka iso cikin garin? Don kai kawai ake jira, ga su Shamsu nan duk sun shirya, gara mu je da wuri mu samu mu dawo cikin lokaci." Wanda aka kira da suna Abdulmalik ya maida kallon shi kan Hafsat cikin damuwa ce, "Gani nan asibiti Alhaji, ina son ku zo ku ganar wa kanku abin mamaki da na gani." Alhaji Magaji cikin rashin ko in kula da maganar ya ce da shi, "Ka fa san tafiya da ke gabanmu, don haka ka zo kawai mu tafi, kana ɓata mana lokaci." Ya ƙara magana cikin son ya katse wayar. Da sauri Abdulmalik ya ce da shi, "A kan hanyata ta zuwa nan ne na ci karo da Hafsat a yashe gefen titi tana sharar bacci, ga ta nan asibiti tana tare da ni." Da sauri Alhaji Magaji ya ce, "Abdulmalik, iya gaskiyarka kake faɗa min?" Abdulmalik cikin sauri ya ce, "Wallahi ga ta nan kwance tana bacci Alhaji." Ya ƙare maganar tare da faɗa masa sunan asibitin da suke. Ai kuwa kamar walƙiya sai ga tawagar mutane sun fi mutum 20. Abdulmalik yana gaba suna biye da shi har cikin ɗakin da aka kwantar da Hafsat. Suna shigowa kowa ya yi cirko-cirko suna kallon abin al'ajabi. Yarinyar da ake nema ruwan ƙoƙo ita ce nan kwance a gabansu tana bacci, amma fa ko fuskarta ka kalla za ka gano ta yi rama sosai saboda ciwon ya buge ta da kyau da kyau. Alhaji Magaji cikin murnar ganinta haɗe da mamakin wannan al'amarin ya je kusa da ita ya dafa kanta cikin farin ciki ya ce, "Alhamdulillahi ala kulli halin." Ya mai da kallon shi ga fuskan 'yan uwan shi da angayar ɗiyoyinsu 'yan samari ya ce da su, "Muna gode wa Allah da ya bayyana mana Hafsat." Alhaji Kabiru mahaifin Hafsat ya goge ƙwallar da ta tsiraro masa.
Akan fuska. Cikin tausayi Alhaji Magaji ya yi masa nuni ya ƙaraso. Ba musu ya iso jikin gadon tare da riƙo hannun Hafsat, ya fashe da kuka mai sauti saboda ya tuno da mahaifiyarta Aisha. Fuskar ta gaba ɗaya Hafsat ta ɗauko, babu inda ta baro ta, shi yasa take kama da su Salma, kasancewar su ma abbansu suka biyo. Ai kuwa ganin abban Hafsat yana kuka sai gabaki ɗaya ɗakin kowa yake sharan hawaye suke yi. Alhaji Magaji ne kawai ya yi jarumtar maƙale hawayen shi ya dinga ba su baki akan su yi haƙuri, su gode wa Allah tunda ya haɗa ta da hannun ɗan gida, gashi har ya kawo ta cikin ahali. Saboda Abdulmalik ɗan Alhaji Magaji ne, yana aikin a Abuja, a can yake zaune da matar shi da 'ya'yan shi guda biyu. Sanadiyar zuwan shi Kebbi ma akan ɓatan na Hafsat ne, saboda Alhaji ya kira shi akan a zo a yi meeting akan ɓacewar ta Hafsat, sannan su haɗu su je Sokoto gidan su Abba don su jajanta wa juna tare da neman mafita a tsakaninsu. Duk da sun ji kuma suna jin irin faɗi tashi da Saudi ke yi akan ɓacewar ta Hafsat, to shine sanadiyar shi na yin wannan sammako domin ya je a yi komai a ƙare akan lokaci, a yi ta a ƙare akan lokaci, kar a yi ta jiran shi, don ya san halin Alhajin nasu bai son delay, yanzu ne zai fara yi ma mutum faɗa, ashe da rabon ma shi zai tsince ta. To masu tambaya wane ne ya tsinci Hafsat, to kun ji yayanta ne Alhaji, yayanta ne Abdulmalik, ɗan wan abban babanta. Nan take Alhaji Magaji ya ciro waya ya kira Abba. Bayan sun gaisa sama-sama yake faɗa masa ga Hafsat nan wurin su Abdulmalik ya tsinto ta ya kawo ta gida. Ai kuwa Abba cikin jin wani farin ciki mara misaltuwa ya miƙa wa Alhaji Hamza wayar, ya fita da saurinsa ya jawo mota sai gida. Umma da ke kwance duk ta bi ta rame, ido sun yi zuru-zuru saboda tsananin ciwo da take sha. Abba ya faɗo ɗaki tamkar an jefo shi. Da sauri Umma ta bi shi da kallo don rabon da ta ga yana wannan murmushi har ta manta. Haka kawai ita ma ta tsinci kanta cikin farin ciki, ta yi ƙoƙarin maida masa martani murmushin. Cikin sauri Abba ya je ya rungume tare da yi mata raɗa a kunne. Ai kuwa sai ga Umma a tsaye ƙyam tana son fita waje da gudu ya nufe ta a nufin ta za ta yi ta taro ta, don rabon Ummar ta tsaya da ƙafafunta ba a jinjina ta da wani abun ba tun kafin ta ji ɓacewar Hafsat. Cikin sauri Abba ya riƙo ta ce, To Gandoki, ai kina jira ki ji sauran bayani ko?" Cikin kukan daɗi Umma ta ce, "A ina Hafsat take ne? Don Allah ka bar ni in je in taro ‘yata." Abba ya yi murmushi ya ce, "Abdulmalik na Abuja shi ya tsince ta, yanzu haka tana garin Kebbi." Ai kuwa sauri Umma ta jawo hijabi ta ce, "Mu je yanzu don Allah in ga ‘yata." Da ƙyar Abba ya lallashe ta tare da ce mata ta bari ya je asibiti ya dawo. Umma ta zaro ta ce, "Asibiti wurin wa?" Abba ya ce, "Sadauki ne yana can mun baro shi ba an ba shi gado, wanda ya sace ta ma an kamo shi saboda dukan da ya sha, yanzu haka shi ma yana asibiti." Umma jikinta har rawa yake yi akan wajen tsinewa James tare da kuka mai sauti wanda na kasa gane ko na menene, shin na farin ciki ne ko na baƙin ciki ne. Abba ya samu ya sulale, ko ba komai ya san dai hankalinta yanzu ya kwanta, shi ma nasu ya kwanta. Yana tafiya sai maimaita alhamdulillah yake cikin fili da bakin shi. Ko da ya je asibiti ta cika fam da su Gwaggo da su Salma tare da su Umaima da mijinta don Alhaji Hamza da su Auwal, sai kiran jama'a suke yi suna faɗa musu an ga Hafsat. Momi Sadauki ma da su Zakiya da Ruma duk sun hallara, sai faman murnan kowa yake yi. Zakiya sai rabon ido take akan ina zata gani block bro ɗinta, bata gan shi ba. Da sauri ta je wajen parking ɗin mota, bata ga motar shi ba. Ai kuwa sai ga ta zo tana faɗa Momi bata ga Sadauki ba. Ai kuwa kowa sai lokacin hankalin shi ya dawo, sannan suka ga da gaske baya tare da su. Aka ce a kira wayar shi, ana kira bugu biyu ya ɗauka. Aka ce yana ina, ya ce ai shi har ya kusa shiga Kebbi. Ai kuwa sai kowa ya fara salati, duk suna mamakin irin wannan sauri da yi, don su dai sun san bacci yake yi, drip ɗin ruwa maƙale a hannun shi. Ashe wai lokacin da ya ji hayaniya ta yi yawa ya falka, amma bai buɗe idanun shi ba, yana dai sauraron maganganun su.
Da suke yi a tsakaninsu. Kawai sai ga wani kuzari ya zo masa, ya yi tsaf ya lallaɓa ya cire drip ɗin ruwan, ya saka takalmin shi a hankali ya fita, saboda ya san idan aka sani ba za a bari ya yi tuƙi har Kebbi ba, don saboda jikin shi ba wani ƙwari ne da shi ba, kuma duk wanda yake tuƙawa ganin zai yi baya sauri, shi yasa kawai ya yanke wannan shawara. Su ma su Alhaji Hamza suka yanke hukuncin mata su je gida, yayin da maza suka ɗori motoci suka kama hanyar suma. Sadauki tsinke yayi sai asibiti da aka ce Hafsat tana can. Da azamar shi ya fara neman ɗakin da aka kwantar da ita. Yana cikin nema ne ya haɗu da wani ɗan saurayi cikin dangin su Hafsat. Saurayin ya yi sauri ya zo wurinsa yana fara'a ya ce, "Sadauki ko?" Sadauki ya gyaɗa masa kai tare da cewa, "Sure." Saurayin ya ce, "Zo mu je in kai ka ɗakin." Ai ko Sadauki wani farin ciki ya kama shi, don shi fa ganin abin yake yi tamkar wata almara, ba zai gaskata ba har sai ya ga Hafsat a gaban shi, sannan ne sai ya tabbatar. Ai kuwa tun bakin ƙofa doguwar barandan ya fara cin karo da dangin su Hafsat, waɗanda ya gani lokacin da suka zo neman aurenta. Sai gaisawa da su yake yi cikin farin ciki, su ma kansu sun yarda da cewa ba ƙaramin so yake yi wa 'yar tasu ba. Ya ƙara ƙima da daraja a idanunsu har suka kai ƙofar ɗakin. Kawai sai Sadauki ya ji bugun zuciyar shi ya ƙaru, da sauri ya tura ɗakin don zuciyar shi ta tabbatar masa da cewa Hafsat tana ɗakin. Yana shiga ya yi arba da kyakkyawar fuskanta da ta yi fayau ta rame saboda zafin ciwo. Da sassarfa ya je jikin gadon tare da riƙo hannunta ya aza kansa saman nata kai. Ba shiri ya fara wani kuka mai ban tausayi, hawayensa da ke ɗiga saman fuskarta ne tare da kukan da yake yi a cikin kunnenta ya saka ta saurin motsawa. Da sauri. Da sauri ya ɗaga yana kallon yadda take yatsune fuska tana so ta buɗe idanunta. Da saurin shi ya ƙara ƙarfin riƙon da ya yi wa hannunta. Cikin azama Hafsat ta buɗe idanunta karab suka haɗa suka sarƙe cikin na Sadauki. Sun ɗauki lokaci suna kallon juna, wanda ita tunaninta da take yi a mafarki ne take ganin shi, shi yasa ta kasa ɗauke idanunta a kan shi. Nan take wani kuka ya zo mata tana faɗin, "Nawa, ka zo ka cece ni, wannan mutumin so yake ya kashe ni." Da sauri Sadauki ya waiga bayan shi don ya ga wane ne take nufi. Wayan ya ga ɗakin ba kowa daga shi sai ita. Ashe yana shigowa suna ganin hankalin Sadauki kamar baya jikin shi don ganin Hafsat ya sa idanunsu sun rufe ruf, sun kasa hango mutanen da ke cikin ɗakin shi. Alhaji Magaji ya musu alama da ido akan su fita su ba su wuri don ya ji daɗin nuna farin cikin shi akan ganin Hafsat. Ai kuwa ɗaya bayan ɗaya suka fita tare da jawo musu ƙofar ɗakin a hankali. Sadauki ya maida duban shi ga Hafsat ya ce, "Kwantar da hankalinki Nuri Hayati, gani a gabanki, babu wani wanda ya isa ya matso a kusa da ke ne ya matso a kusa da ke ma balantana ya cutar da ke." Da sauri Hafsat ta ɗaga hannunta ɗaya wanda aka ƙara mata ruwa da shi da niyyar ta shafa shi ta ji shin da gaske ne shine a zahiri ba mafarki take yi ba. Sadauki ya yi saurin sakin hannunta ɗayan ya dafe ɗayan da take son ɗagowa. Bata haƙura ba ta sa hannunta ɗaya tare da runtse idanunta tare da shafo fuskarta. Ai kuwa sauri ta janye hannunta tare da buɗe idanunta ta tsura masa idanu alamar tambaya. Sadauki ya yi saurin gyaɗa mata kai kansa alamar tabbatarwa. Da sauri Hafsat ta kau da kanta tana mai jin kunya abin da ta aikata. Sadauki ya yi murmushi ya ce, "Daina jin kunya, ni naki ne halas malas ɗinki. Kwanaki kawai suka rage a mallaka mini in yi abin da nake so." Da sauri Hafsat ta sa hannu ta rufe fuskarta. Cikin ‘yar dariya Sadauki ya ce, "Har a cikin asibitin a bar sai ta dawo sai ta kawo mana ziyara." Hafsat ta yi ‘yar dariya da sauti. Sautin ya kasa fitowa saboda ita kanta muryarta jinya take yi don ciwo da ya buge ta sosai. Suna cikin dariya ne suka ji za a buɗe ƙofar. Da sauri Hafsat ta nutsu tare da gimtse dariyarta. Wani tsoro ya dirar mata don a tsammanin da su James ne za su shigo ɗakin. Shi kam Sadauki ya kasa ɓoye farin cikin shi a fili ko da Alhaji Magaji ya shigo haka ya bisa da kallon murmushi fal a cikin zuciyar shi. Ya yi saurin barin wurin ya zo kusa da su ya ɗan gwela sunkuya yana gaishe da su.
Ɗaya bayan ɗaya. Alhaji Magaji ya kalli Abdulmalik ya ce da Sadauki, ga ɗan uwan Hafsat wanda baka sani ba ranar da kuka zo bai samu ya zo da sauri ba. Sadauki ya bashi hannu suka yi musabaha kafin su saki hannun juna. Alhaji ya ƙara faɗaɗa murmushi ya ce kuma shine wanda ya tsinto mana Hafsat, miliyan 20 tasa ce. Gabaki ɗaya ɗakin aka tuntsire dariya. Sadauki cikin farin ciki ya rungumi Abdulmalik ya ce, na gode, na gode ɗan uwana. Gaba ɗayansu aka haɗu sai taya juna murna, sai taya juna suke yi murna ganin Hafsat. Ana cikin haka sai ga kakar Hafsat, wani jikanta ya shigo riƙe da hannunta. Ya kai ta har gaban gadon Hafsat. 'Yar tsohuwa ta fara kukan murnar ganin ta. Cikin kuka ta ce, shine dan kishi irin naki kika yi saurin dawowa saboda kin ji an ce ni za a yi auren? Hafsat ta yi murmushi. Duk ɗakin aka yi dariya. Ana cikin dariya ne su Alhaji Hamza suka yi sallama suka shigo. Ai ko nan take ɗaki ta kaure da hayaniya, sai gaishe-gaishe ake yi. Suka je suka ganta, murna bayyane a fuskokinsu. Bayan an nutsu, Alhaji Magaji ya ce da su Abba su zo su je gida, akwai maganar da ke so su yi. Ai kuwa suka dunguma har Sadauki aka bar 'yar tsohuwa da wata ɗiyar da ta zo, wato Gwaggon Hafsat, ƙanwar babanta. Nan suka tsaya suna kula da Hafsat suna hira a tsakaninsu. A can gidan Alhaji Magaji kuwa sitting room ɗin shi fam yake da ana ta shawarwari. A ƙarshe dai kowa ya yi na'am da maganar da Alhaji Magaji ya zo da ita. Nan take wani liman da aka gayyato ya ce, ina wakilin ango? Alhaji Hamza ya ce, gani nan. Ya ƙare magana tare da nuna kansa. Liman ya ƙara da cewa, ina wakilin amarya? Alhaji Magaji ya ce, gani nan. Nan take kawai sai ga liman ya fara jawabi, za a ɗaura auren Umar Faruk Sadauki Bashir Dala tare da amaryar shi Nana Hafsat Yakubu BK akan sadaki 200,000. Lakaɗan ba ajalan ba. Jama'a ku shaida. Ai kuwa sai kawai na ji liman ya fara huɗubar ɗaurin aure. Cikin ɗakin yayi tsit, sai kawai ake saurare, sai da ya ƙare sannan sai hayaniyan fatan alheri ga auren kawai ake yi wa juna tare da addu'ar Allah ya ba su zama lafiya tare da zuri'a ɗayyiba. Sauran mutane suka fara fita aka bar su Alhaji kawai suna tattaunawa wannan aure na bazata da ya zo musu tare da jinjina jarumci irin na dangin baban Hafsat. Sadauki kam daskarewa yayi a zaune, don shi ganin abin yake yi kamar almara. Wai shi yau aka ɗaura aure tare da Hafsat ba tare da ya ma san da zancen auren ba. Saboda jin daɗi sai hawayen farin ciki kawai yake tsirarowa, wato dai shi yau ashe ango ne. Alhaji Magaji ya katse masa tunanin ta hanyar kiran sunan shi da yayi, ya ce da shi, mun damƙa maka amanar Hafsat a hannunka, daga yau ta zama mallakinka. Allah Ubangiji ya baku zama lafiya. Zancen tare yana nan ranar da aka saka a bikin ku tare da sauran 'yan uwanta na can, saboda haka ka je ka ci gaba da shirin aurenku. Sadauki cikin farin ciki ya rarrafo zuwa wurin Alhaji Magaji ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, na gode, na gode da wannan karamci da aka yi mini. Lalle yau na yarda ni ɗan gata ne, don da mahaifina ƙasa bata rufe idanun shi ba, bai sa na zama maraya ba, tunda ina da irin ku a kusa da ni. Na gode Allah, na gode Alhaji, na gode, na karɓi amanar ku hannu bibbiyu. Na riƙe, Allah Ubangiji ya bani ikon riƙonta da gaskiya. Gabaki ɗayansu suka amsa da amin. Alhaji Hamza ya dafa bayan shi ya ce, ai ɗa na kowa ne Sadauki, sannan muna da yaƙini a kanka za ka riƙe mana ita da kyau, shi ya sa muka yanke wannan shawara. Fatan mu kawai Allah ya baku zama lafiya a zaman aure. Sadauki ya ce, na gode Daddy, na gode Abba, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Suka haɗa baki suka ce amin. Aliyu yana dariya ya ce amin, amin. Aliyu yana dariya ya ce amin angon yau. Alhaji Hamza ya ce, ko kai ma a kira liman ya ɗaura muku a yanzu? Aliyu ya fara sosar kai, bakin shi yana motsi. Gaba ɗayansu suka sa dariya. Nan Alhaji Magaji da sauran 'yan uwansa suka fita suka bar su domin su ji daɗin tattaunawa a tsakaninsu. Har aka fara shigowa da kulolin abinci, da kalolin kuloli Suka ci suka sha cikin farin ciki, daga nan suka yi haramar tafiya gida domin su je su sanar da wannan gagarumin abin farin ciki da ya same su. Bayan sun je asibiti ne suka yi sallama da kowa, aka tsaida zancen a bar Hafsat nan sai gobe, in ta ƙara jin sauƙi sai a kawo ta. Sadauki kam yana jin haka ya ce yana nan shi kam da shi za a yi jinyar, ba zai koma ba sai da matar shi, ƙafan shi ƙafar matar shi. Yi zumuɗinka, ango kake yau yaro.